Allah ka maimaita, Allah ka amsa mana, Allah ka sa mun yi wannan cikin ijaba, Allah ka ba mu dacewa. Mun karanta wannan hasbunallahu kamar yadda mai martaba, Allah ya ƙara mashi lafiya, ya nemi sassa na ko'ina mu haɗu a nan, gabas da yamma, kudu da arewa, saboda mu zo mu taya shi addu'a akan Allah ya yawaita alheri da zaman lafiya. Kuma idan muka duba, kamar dukkanmu nan kowa yana zama da malamai. A duk musulmi ba dafa'i da Allah ya bamu da ya wuce hasbunallahu. Mu ne kawai muke ƙare-ƙare. Har ma Maulanmu Shehu Ibrahim yana cewa, ina mamaki mutum yana ciwo ya ce wai yana neman magani bayan ga magani Allah ya baka. Ba ciwo da za ka yi ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41, sai Allah ya warkar da kai. In ka dubi ayan, ai a ƙarshen za ka ji Allah ya ce fastajabna. Haka kuma Shehu Ibrahim ya ce ina mamaki mutum ya shiga wani halin tsoro ko fargaba, ga dafa'i hasbunallahu wa ni'mal wakil. Har Allah shi da kanshi ya ce ni'mal maula wa ni'man Nasiru. In dai ka yarda da hasbunallahu, to kaga Allah ya ba mu dafa'i. Har ma ya zo cikin aqwalu na sayyidul khalqi kanzul a'azami sallallahu alaihi wasallam, idan da safe ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu so 450 so uku, 450 so uku zai baka nawa? Zai baka 1350. To in ka karanta shi 1350, balle kai mashi wani abu da ake cewa jammilok, ka kulle shi da salati, to ba kai ba, a wannan yinin duk wanda ya ganka ma masifa ba zai same shi ba. Haka ma'aiki ya faɗa, sirrin hasbunallahu. Sai kuma annabi ya juya, wannan ma daga bakin shugaban ɗaya daga cikin sufaye muka samu, shine maulanmu Shehu Junaidu, ɗaya daga cikin masu ɗariƙa, Junaidu Salik, wanda duk wanda yake karanta Izziya ya san mai Izziya ɗan ɗariƙa ne, amma ɗariƙan Junaidiya. Kamar yadda duk mai karanta Risala ya san Abu Zaidul Kirawani ɗan ɗariƙa ne, amma na Ja'faru Sadiq. Shi ɗariƙan Ja'fariya yake, shi kuma mai Izziya ɗariƙan Junaidiya yake. Dukkan su sharifai ne, jinin manzon Allah, suna da ɗariƙa. To shi ya ruwaito a cikin wani littafi da aka rubuta amma na sufaye, wanda almajiran Shehu Tijjani suka yi bayani akan fa'idan la ilaha illallah, cewa idan ka ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu, in ka tsaya a nan kawai bayan asuba ka karanta so bakwai, da magaruba ka karanta so bakwai, bayan magaruba so bakwai, bayan asuba so bakwai, annabi ya ce na lamunce maka in sama da ƙasa za ta haɗe ba abin da zai same ka. Wannan annabi ya ba mu wannan. To amma zuciyarmu tana yawo. Mace in ta ji daɗi ne take leƙe-leƙe, wanda bata ji daɗi ba tana nan a guri ɗaya. To mun ji daɗi, Allah ya ba mu annabi, ya ba mu Shehu Tijjani, ya ba mu Shehu Ibrahim. To sai kuma duk muka kasa zama, sai muna kuma leƙe-leƙe. Duk abin da zaka nema yana cikin Ƙur'ani. Ba abin da zaka nema na dafa'i, jalabi, sai face yana cikin Ƙur'ani. To shi yasa ka gan aka gama wazifa, Shehu Tijjani ya sa mana huɗu a daman Shehu, huɗu a hagun Shehu. Ma'ana huɗu a daman shi, duk muƙaddamin da ya buɗe wazifa a lokacin ba shi ba ne Shehu Tijjani.